Turƙash. Kamar yadda dai kuke gani da saurare a halin yanzu, ashe wannan dalilin ne ya sa shugaban ƙasar Nijar ya kori Amurkawa daga cikin ƙasar ta Nijar da wasu sojoji na Amurka da suke cikin ƙasar ta Nijar. To kai dai mai saurare, ka gyara zama, ga cikakken rahoto nan muna tafe da shi, sannan za ka ji dalla-dalla yadda aka yi aka kori sojojin ƙasar Amurka daga cikin ƙasar ta Nijar da sauran wasu abubuwa da suke aikata wa ƙasar ta Nijar. Ashe wannan dalilin ne ya sa ƙasar Nijar ta kori sojojin Amurka daga cikin ƙasar ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sannan mu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha mai albarka. Haka zalika, idan ya kasance shine farkon shigowarka cikin tashar na farko, sai ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke a faɗin duniya. A yanzu yanzu wasu hotuna suke ɓulla a kafafen social media da muke samun wasu labarai da ɗumi su, wanda suke bayyana cewa ashe wannan dalilin ne ya sa sojojin ƙasar Amurka aka kore su daga cikin ƙasar ta Nijar. Idan dai ba za ku manta ba, tun bayan juyin mulkin da aka gabatar a ƙasar ta Nijar ta kai cewa wasu ƙasashe a nahiyar duniya ma gaba ɗaya da wasu kuma ƙasashe a nahiyar Afirka suke neman tallafawa ƙasar ta Nijar, wanda ta kai cewa har ƙasar Amurka tana ƙoƙarin taimakawa ƙasar ta Nijar akan juyin mulkin da ta gabatar. A yanzu dai asirinsu ya tonu, tabbas an kori ƙasar Amurka daga cikin ƙasar ta Nijar da sojojinta da kuma wasu ma'aikatanta da suke nufin za su kulle su nan ba da jimawa ba. A yanzu dai shugaban ƙasar ta Nijar, Janar Abdurrahman Tiyani, ya kori sojojin ƙasar Amurka daga cikin ƙasar ta Nijar. Dalilin da ya sa sojojin ƙasar Amurka aka kore su daga cikin ƙasar ta Nijar ya kasance a binciken da aka yi suna ba wa 'yan ta'adda wasu ƙofofi domin su yaƙi ƙasar ta Nijar, domin su zamar da ƙasar ta Nijar ba kwanciyar hankali. A yanzu yanzun nan dai wasu hotuna suke fita da bindigu da wasu babura na Sahara da kuma wasu motoci da ake bayyana cewa wai ƙasar Amurka ce take ba wa 'yan ta'adda domin su zo su tashi hankalin ƙasar ta Nijar. Amma dai har yanzu dai ba mu samu sahihin cewa wannan zargi da ake ba ya tabbata ko bai tabbata ba, amma wannan rahoto tabbas wannan asiri ne ya tonu si isa har aka kori ƙasar Amurka daga cikin ƙasar ta Nijar a halin yanzu. Kai dai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke a faɗin duniya. Kana idan ya kasance farkon shigowarka.